Wallahi kamar ban ni da hankali da na je har kuka da hawaye ne. Na ce abin da ban taɓa gani ba.
Faiza Abdulkadir
Tana rayuwa ne cikin matsanancin talauci a ɗaki ɗaya tare da mahaifiyarta
da 'ya'yanta biyar a garin Maiduguri.
Da na fara cin abincin cika cikina ba zai wuce kwana 3 ko ba.
Baƙin talaucin da Faiza take ciki
Irinsa ne mutane da dama ke neman tsari daga gare shi.
saboda tsoron kada ya taɓa musu imaninsu.
Talauci fa yana lalata addini. Domin za a kai wani yanayin da mutum zai fara tunanin ina ma a bashi ƙaho ya busa.
Kirana ya haɗa da Allah, na ce babana kar ka haɗa ni da Allah.
Sai dai kwatsam kamar daga sama.
Sai Faiza ta yi wata babbar tsintuwa a akaunt ɗinta na banki.
Sana'ar mai gidana ɗin shi yana Lagos, aikin gadi yake yi.
Naira miliyan 4,800 ne suka faɗo cikin akaunt ɗin Fa'iza.
Akaunt ɗin da bai taɓa ganin abin da ya wuce naira 30,000 ba, wato albashin da ake biyan ta kowane wata
daga aikin shara da take yi a wani asibiti.
Rayuwa kan mun sha wahala dai, amma daga baya kan
Alert mai fasa sikirin, kamar yadda wasu suke kiran irin alert ɗin da Fa'iza ta gani.
Saboda ganinsa kadai zai iya girgiza imanin mutum.
Musamman wanda ya daɗe yana rayuwa cikin matsanancin talauci kamar Fa'iza.
Da yarana da mamana muna ci muna sha cikin alhamdulillah.
Amma sai Fa'iza ta nuna wa duniya cewa
har yanzu ana samun talaka fituk wanda kuma yake matuƙar tsoron Allah.
Na fi ƙarfin ci abunka, ni zan ci gumina amma ba zan ci gumin wani ba.
Fa'iza ta mayarwa mai kuɗi dukkan kuɗinsa.
Haram wallahi, in na ci na ci haram. Ba komai, kuɗinka duka ya je maka na yanzu ka alhamdulillah na gode wa Allah, ko yanzu in na mutu na samu guri mai kyau na kwanta. Abun da ya sa mai da kuɗin ɗin nan.
Fiye da kaso 90% na masu kallon wannan bidiyon ba su subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa. Idan kuka yi hakan, hakan zai ba ku daman kallon dukkanin wani shirye-shiryenmu idan muka wallafa. Kuma har wa yau mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To sun tarihi a wannan rayuwa ta ɗin, sunana Fa'iza Abdulkadir. An haife ni a Gwangelan Sheikh Ibrahim Sale Gwange Zawiya. To a nan ɗin shine na yi karatu, na yi makaranta na firamare na tsaya. Kuma karatun Ƙur'ani, karatun allo ne nake yi. Karatun allo ma na kai hizib 40 shi kenan. Na zo na girma aka mun aure na haifu, kuma yanzu yara na ɗin nan su ne ina ƙoƙari suna ina sa su suna yin karatu. Shekara na ɗin nan 32. Ina aiki a Kwastin, aikin kwamfa kilina shara nake yi. Kuma a nan famasi nake aiki, kusan shekara na 7 ina a nan ina aiki. Da ina ward tukuna, yanzu an canza ni an kawo ni a nan shekara na 7. Sana'ar mai gidana ɗin shi yana Lagos, aikin gadi yake yi.
Fa'iza ta fuskanci ƙalubale iri-iri a rayuwarta, ciki har da mummunar ambaliyar ruwa da ta mamaye garin Maiduguri a shekara ta 2024, inda ambaliyar ta tilasta mata komawa kwana a masallaci.
Rayuwa ɗin na ambaliya ɗin ba, mun sha wahala, amma yanzu kan da sauƙi wallahi. Lokacin da ambaliya ya zo ɗin mun sha wahala a ciki. Mun ruwa ya ciccika mana gida, daga baya kuma gidan ma ya zo ya yi crack crack ɗin nan ma har yanzu ma ba mu gyara ba. Amma duk da haka ma da sauƙi muna zaune tunda lafiyar mu ƙalau alhamdulillah. Tunda lafiyar mu ƙalau alhamdulillah. Lokacin da mun ambaliya ya zo kuma mun sha wahala, mun ta shan ruwa ambaliya ba mun yi ta sha. Mun sha, mun zauna a masallaci, daga baya da ruwa ya ɗauke muka je muka wanke ɗakunan mu muka zauna. Amma duk da haka ma abun da mun yi na gwamnati ma ni ban taɓa samu ba. Albashi na 30,000 shine alhamdulillah da ina rayuwa a ciki ɗin alhamdulillah, ga abun da abincin da zan siya, ga kuɗin makaranta na yara na da sabulun mu da omon mu duka a ciki. Duk da haka ma na sa albarka a ciki alhamdulillah, Allah sa albarka.
Fa'iza ta ce naira miliyan 4,800 ɗin da suka shiga akaunt ɗinta sun yi kwanaki a akaunt ɗin nata, ita bata ma san da su ba.
Labarin kuɗin ban ma san lokacin da ya shiga akawun ɗina ma. Ya kwan biyu ma a ciki. Ban sani ba sai dai shi mai shi ya kira ni a birnin Kebbi. Da ya kira ni ya ce ke ne Faiza Abdulkadir? Na ce eh ni ne. Ya to ni ɗin na yi mistake na tura miki miliyan 4,800,000. Na ce a'a, ni kan gaskiya ban sani ba. Ya ce ki duba, ki duba a banki, ki duba bankin ki. Da na je na ce gaskiya ni a nan ba zan duba bankin ba, zan je inda na buɗe banki ne shine zan je in duba.
Wai ki yi haƙuri, zan tura miki lamba account. Na ce a wannan bai kai ta POS ba ne, zan je banki, zan je university. Sai na tashi na kafin na je ma sau 10 ya sake kira na, ya haɗa ni da Allah. Na ce babana, kar ka haɗa ni da Allah. Ni ɗin in na ci guminka na, in na ci haram. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, insha Allah biiznillah in dai a wajena ne kuɗinka ba zai ɓata ba. Zan tura maka kuɗinka, ka yi haƙuri. In na ci kuɗinka nan na ci haram, guminka nan in na ci na ci wuta. Ni na lahira nake nema. Amma na duniya ka har yanzu muna yi. Amma na lahira nake nema babana. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ya sake ka ce babana, ka gani kar ka haɗa ni da Allah kuma kar ka dame ni, in na je zan tura maka. Na tashi na gudu university. Da na je university sai aka tura, na haɗa shi da wai in kin je can ki haɗa ni da customer care, ni ma zan je can banki na sai in haɗa ki haɗa ni da customer care. Na je na haɗa shi da customer care, sai suka mishi gargaɗi sosai. Tukuna aka ce kuɗin nan naka ne, wai nawa ne, naka ne, wai nawa ne. So uku aka ce mishi wai nawa, to ka rantse, ka rantse. Tukuna ya ce wai wallahi nawa ne. Na ce to shikenan, yanzu kuɗin nan za mu tura maka. Idan muka tura maka kuɗin nan, kar ya zo daga baya yarinyar nan bata ci bata sha ba, abin ya zo ya biyo baya. Ya ce insha Allah ba abin da zai faru. Aka tura mishi. Na tashi na zo gida. Na zo gurin aiki, na je gida, washe gari na sake zuwa gurin aiki. Ya sake kira ni. Wai Faiza, kuɗin bai sauka. Na ce babana, baka gani ido da ido ba, amma ka buɗe kunnenka ka saurare ni. Ni na ce maka ni bana son, ni bana cikin haram, ni halal nake nema. Amma in na ci guminka nan na ci haram kuma na ci wuta.
Faiza ta yi kuka sosai bayan da ta ga maƙudan kuɗi a akawunt ɗinta, saboda kuɗi ne da bata taɓa ganin irin waɗannan kuɗin ba iya rayuwarta.
Na ce maka ni lokacin da na san kuɗin nan da ya kira ni ya gaya min ma, na ce maka wallahi hankali na duka ya tashi. Na je banki ma kaman ban ni da hankali. Wallahi kaman ban ni da hankali da na je, har kuka da hawaye na yi. Na ce abin da ban taɓa gani ba. Yau kuma gashi a ce min gashi na abu har ya kai sati a banki na duka ne ban sani ba. Kuɗin da na je aka tura mishi, daga baya washe gari na biyu da na zo ma ya ce wai Faiza, na ce na'am. Wai kuɗi na bai shiga. Na ce babana, ni na fi ƙarfin ci abunka. Wallahi na fi ƙarfin ci abunka. Na san fari, na san baƙi. Na fi ƙarfin ci abunka. Ni zan ci gumina amma ba zan ci gumin wani ba. In na ci guminka na ci haram babana. Na ce ka ga alal misali ko ɗana ya saya min gida. In bai bani takarda a hannuna ai ba nawa ba. Don gobe in ya girma ya yi aure, yaran za su ce gidan babansu. Don ba bani takarda bani da shaida. Ko alal misali yara yanzu in an baka takarda a hannunka ma, yara daga baya za su ce gidan babansu. In ka yi musu ma za su ce ka yi musu, ba gidanka ba ne, gidan babansu. Shi yasa na ce to babana, duk ka yi wannan tunanin ka yi fasali. Na ce wai har yanzu ne akwai mutanen kirki? Na ce akwai masu jin tsoron Allah mu. Akwai masu jin tsoron Allah. Mutum yanzu yana neman gurin kwanciya ko yana neman na duniya? Na duniya ka har yanzu tun da aka haife mu muka zo muka girma mun haifa duk muna cikin na duniya ai. Washe gari na biyu ma ya sake kira na, wai yanzu kan shikenan kuɗi na ya shiga, na bar miki 10,000. Na ce wallahi haram. Haram, kuɗin ga jikina ba zai shiga. Na ce maka in na ci abunka na ci haram. Haram ne, na riga na yafe maka kuɗinka. Ba na son dubun ka 10 mana ma bari, ba na so. Haram wallahi, in na ci na ci haram. In ce maka in na ci gumin kan nan, gumin kan nan ban san yadda ya kai ka nemi ba. Ni zan ci nawa dubu na 30 na, alhamdulillah ina sa albarka a ciki da yarana da mamana, muna ci muna sha ciki alhamdulillah, makarantar su ina komai su ina yi. Amma na kan gaskiya ba na so, in na ci na ci haram. Wai ki haƙuri, na ce ba zancen haƙuri ba, ni ba na so. Ba na son naka kwata kwata. A ce 10,000 da ya bari ma, ka san kuɗi da yawa ya shiga, ta yaya ba za a ɗauko kuɗin caji? Na sake zuwa banki na faɗa wa yayana, yayana ya ce ki jira ni a banki. Na jira shi a banki, ya je aka ce a cire mishi receipt ɗin banki. Aka cire mishi receipt ɗin banki, ga lokacin da kuɗin ya shiga kuma ga lokacin da kuɗin ya fita gaba ɗaya. Har na ce wa 'yan banki, har na yi kuka da hawaye, na ce kun gani ne, wallahi wallahi ba zan ɗauko kafara ba, ran sake zuwa a nan ba. Ya ce Faiza shikenan, ki kwantar da hankalinki, ba ki da kai. Na ce ka gani biyar na mutum, ina tsoron Allah, ina tsoron shi. Ina tsoron Allah, ina tsoron abun mutum. Har yanzu wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron abun mutum. Tukunna ni na zo yau ba da na fara cin abincin cika cikina ba zai wuce kwana 3 ko ba. Na je banki sau uku. Na uku tukunna na samu nasara, har a wajen shi na zo na kwantar da hankalina. Na yi bacci na, na ci abinci. Gaskiya tsakani da Allah kan wallahi. Tukunna na zo na samu kwanciyar hankali. Tunda na ce alhamdulillah, tunda haƙƙinka, tunda kuɗinka ya fita a banki na. Banki na ya zama ba komai, kuɗinka duka ya je maka na yanzu ka alhamdulillah na gode wa Allah, ko yanzu in na mutu na samu guri mai kyau na kwanta. Tunda haƙƙin mutum ya fita a wuyana ka alhamdulillah.
Na gode wa Allah. Wahalan da na sha ɗin nan kafin na ce a cika ba a cike form ɗin, an cika form, na zo na yi signing, na zo na yi thumbprint. Wallahi ban bar banki ba sai har ƙarfe 4 kam ni na banki. Tukuna na zo gida.
Mun tambayi Fa'iza ko akwai wani lokaci da ta ji kamar ta yi shiru abinta, kawai dai ta yi hidimar gabanta da wa'innan maƙudan kuɗaɗe?
A'a, haba haba babana, haba haba. Ai wani na fi ƙarfin wannan ai. Na fi ƙarfin wannan ai. Ni na lahira nake nema, babana. Na duniya kai yaranmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu duk ai za su zo su bari. Na fi ƙarfin ci wannan ai. Mutum da ya san fari ya san baƙi. Ka isa ne? Ai ka ci ka ci haram. Gurin kwanciya ne muke nema ai. Abun da ya sa mai da kuɗin ɗin nan tsoro ne. Ka gani biyar na mutum wannan ina tsoron shi. Ina tsoron Allah, ina tsoron abun mutum. Kaga abun mutum dai bana son ya shiga jikina. Shi yasa tsoron ne shi yasa ni na je na mai da kuɗin. Kuma irin wani abubuwan ɗin nan, abun na duniya, wai yau ka yi wannan, yau ka yi kaza, a'a ni na samu yi kaza, kwata kwata babu a zuciya. A raina ma kwata kwata ɗin babu. Ni nawa nake nema. Babu wallah, ba wanda ya ce mun in mai da kuɗi, in ƙi mayar da kuɗin kan gaskiya babu. Ni ne na yi sharon kaina, na sa tsoron Allah tun dama ina jin tsoron Allah, ina addu'a na, ina sallah na, komai nake yi. Shi yasa akwai tsoron Allah a zuciya na, kuma akwai na je lahira a tambaye ka kaza ka ci abun mutum ma, sallanka da addu'anka komai duk biyan bashi ne za a yi. Shi yasa ka yi tattali ka samu wurin kwanciya mai kyau shi ya fi. Me ya kai ka ka ci abun mutum? Haram ne in ka ci ɗin. Sanda na mayar da kuɗin ma na ji har rayuwata ɗin, har zuciya na ma ya kwanta. Mutane sun yabe ni ma duk na musu godiya wallahi. Yabon na duniya shine aka ce na lahiran ma yake. Kuma ka yi abu mai kyau kowa ya yabe ka, kuma ka yi abun kirki kowa ya yabe ka, kuma ka zauna da niyya ɗaya da zuciya ɗaya. Shawaran da zan bayar, mutane in sun ga abun mutum kar ka sa ido a ciki. Ka nemi guminka ya fi maka kwanciyar ƙabari da zaman lafiya a duniya. Kuma duk da haka ma ka yawan ka yi addu'a, ka dinga yin addu'a. In kana yin addu'a ɗin wani abu ɗin Allah ma zai fitar maka daga zuciyanka. Burina a rayuwa, yanzu gida kawai nake son siya wa yarana su zauna. Da su mamata in je in zauna ni da 'ya'yana na, ni ma in san wannan ɗin nan gidan kaina na je na zauna ni da 'ya'yana.